Idan da wani wanda yake da irin wannan makamanciyar buƙata a gurin Allah Subhanahu wata'ala, to wannan sirrin shine sirrin da ya dace da kai, kuma shine aikin da za ka yi. Aiki ne mujarrabi, wallahi tallahi billahi, matuƙar mutum ya yi wannan aikin, bi iznillahi ta'ala zai yi mamaki na yanda zai sami biyan buƙata a cikin rayuwarsa, alfarmar Sayyidina Rasulillah, saboda aiki ne mujarrabi. A yanzu za mu yi bayaninsa cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka, inda take sanar da mu fa'idodi na Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa gwargwadon abin da Allah Subhanahu wata'ala ya hore mana. Idan kana wani kasuwanci, kana so mutane su san ka a wannan kasuwancin naka, imma ɗan kasuwa ne mai zuwa ya siya ya siyar, ko kuma a'a harkar almajiranci kake yi, ko dai wani abu makamantansu kake yi wanda kuma kana da buƙatar mutane su san ka akan wannan aikin naka, kowanne irin aiki ne, to wannan shine sirrin da za ka yi. Kuma na tabbatar alfarma Annabi da Alƙur'ani, in dai kai wannan, to wallahi sai ka samu biyan buƙata. Domin ni na yi kuma na bayar an yi, kuma mutane da yawa sun jarraba sun samu biyan buƙata. In ka ga baka samu biyan buƙata ba, to ɗayan biyu: ko baka yi aikin da kyakkyawar niyya ba, ko ba ka tsarkake zuciyarka ba, ko kuma dai da wata manufa kai ta daban. Domin Allah ba a masa wayo. Duk ta irin yadda ka biyo, Allah masanin sirrin abin da yake a zukatan bayinsa ne. In dai ka ɗauki wannan aikin da kyakkyawan niyya, kuma babu sihiri a jikinka, ba sharrin mayu a jikinka, to bi iznillahi ta'ala za a ga abin mamaki. Ana samun kamar tsawon wata ɗaya ko sama da haka. Wani idan ya ji an ce wata ɗaya, zai yi ƙoƙari ya skipping na bidiyon. Kada ka wuce, ka tsaya ka saurara, domin zai amfanar da kai. Abin da ake yi a nan shine, kana ɗaukar wannan lazimin tsawon wata ɗaya, ka yi da safe, ka yi da daddare, ka yi da safe, ka yi da daddare kullum. Da safe za ka karanta ƙul huwallahu 33, Falaki 33, Nasi 33, ma'ana ƙul a'udhu bi rabbil falaq 33, ƙul a'udhu bi rabbin nasi 33. Sannan idan ka kammala, sai ka karanta Fatiha ita ma 33. So kaga ka sami a 120, a 130 ina ganin zai kama da 'yan abubuwa, bai wuce da huɗu ba, da takwas, 138 ina ganin zai kama. So idan ka yi haka, ko da hudun dai ko da takwas dai zai kama, za ka yi lissafi dai: ƙul huwa 33, Falaki 33, Nasi 33, Fatiha 33. Sai ka lissafa ka ga zai dai kama 120 da wani abu ko da 40, ya dai danganta dai, ina ganin da 20 zai kama. So idan ka yi haka, sai ka ɗauki asma'ullahil husna, sunayen Allah nan guda 100 ba ɗaya cif cif, ko ka haɗa su ɗarin ma da huwallahu lazi. So idan ka yi haka, ma'ana idan za ka fara aikin, za ka karanta asma'ullahil husna ƙafa ɗaya. Idan ka kammala, za ka karanta asma'ullahil husna ƙafa ɗaya. Kaga asma'ullahil husna farko da ƙarshe. Sannan za a yi salatin Annabi 10 in Allah ya so ya yarda, shi ma salatin Annabin farko da ƙarshe. Bi iznillahi ta'ala, wallahi wallahi tallahi billahi, alfarma Annabi, ba za ka yi watan ba sai ka ga biyan buƙata ya faru a kanka. Duk wani kasuwanci da kake, ko farkon ka fara kasuwanci kake yi.
Ko farkon fara kasuwanka ne, kana tunanin za ma a iya siye ko ba za a siya ba, za a san ka ko ba za a san ka ba, za ka samu alkhairi ko ba za ka samu ba, kai wannan aikin ka ga abin mamaki cikin yardar Allah. A ga masu buƙatar sabulun wanka ɓangaren dafa'i da jalabi, hayaƙi ɓangaren dafa'i da jalabi, sabulu ɓangaren mallaka, hayaƙi ɓangaren mallaka, da dai sauran wasu abubuwa waɗanda lokaci ba zai ba mu dama mu bayyana muku su ba, za a iya mana magana ta WhatsApp idan da masu buƙata, insha Allahu ta'ala sai a ƙaru da sauran bayanin. Na bar ku lafiya, ina yau kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. Haza wassalam.